'Yan sandan Najeriya sun ce sun kama 'yan fashin daji 17. Kotu ta yi watsi da buƙatar Emefiele kan dawo masa da gidajen da EFCC ta ƙwace. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce ta fara bincike kan wasu dubun dubatar kuɗaɗen ƙasar waje da aka kama a filin jirgin sama na Kano. Bam ya kashe mutum 26 a jihar Borno. Tsagaita wutar da Putin ya ayyana yaudara ce, Zelensky. Yau dai muna Talata 1 ga watan Zulƙida, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 29 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutum 15 da ake zargi da aikata fashi da kuma garkuwa da mutane a faɗin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Olumuyiwa Adejobi ya ce, dakarunsu sun yi nasarar ƙwace makamai da dama. Sanarwar ta ce rundunar ta Special Tactical Squad STSC da taimakon mafarauta da 'yan sa-kai ta yi nasarar kama 'yan fashi huɗu a jihar Taraba ranar 25 ga watan Afrilu, sannan ta ƙwace bindigogi uku. A jihar Kaduna kuma, wani samame da dakaru suka kai yayi sanadiyar kama mutum biyar da zargin aikata fashi. An kuma kama su ɗauke da bindigogi ƙirar AK-49 da AK-47 huɗu. A ranar 17 ga watan Afrilu kuma, dakarun sun kama wani mai suna Isa Ibrahim, wanda ya amsa cewa ya koma Kaduna ne domin kafa wata sabuwar dabar 'yan fashi bayan kama abokan aikinsa a jihar Kwara, in ji sanarwar. Ranar dai, samamen da jami'ai suka kai a ƙauyen Lamido ya yi nasarar kama 'yan fashi biyu waɗanda suka amsa laifukan fashi. A ranar 18 ga watan, 'yan sandan jihar Kaduna sun kama wasu masu safarar bindigogi ɗauke da bindigogi AK-47 biyu, daga baya kuma suka kama wani ɗauke da bindigogi biyu ƙirar gida da wata doguwar sarƙa a cikin buhu. Wata babbar kotun tarayya a Najeriya ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ta neman a dawo masa da rukunin gidajen da gwamnati ta ƙwace. A ranar 2 ga watan Disamba ne hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta samu amincewar kotu domin ƙwace unguwar guda mallakar minista Emefiele da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Unguwar da ke yankin Loko 10 ta ƙunshi gidaje 753. Tsohon gwamnan ya nemi kotu ta ƙara masa lokaci domin gabatar da buƙatar neman jingine umarnin da ta bayar na ƙwace rukunin gidajen a watan Disamban shekarar 2024. Ya yi kirarin cewa bai san lokacin da kotu ta yanke hukuncin ƙwace gidajen ba. Sannan ya zargi EFCC da wallafa sanarwar neman mamallakin gidajen a wani ɓoyayyen sashe na shafin jarida ta yadda zai yi wahala ya iya rubuta martani a kan lokaci. Sai dai mai shari'a Jude Onugbuze ya yi watsi da ikirarin nasa, yana mai cewa sanarwar da aka wallafa a rabin shafin jarida ta ƙasa ya wadatar. Rahotanni daga arewa maso gabashin Najeriya na cewa akalla mutum 26 ne suka rasu ranar Litinin sakamakon tashin wani bom da motar da suke ciki ya taka akan hanyar da ke tsakanin garin Ran zuwa Maburu Nagala. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa mutanen da abin ya rutsa da su sun hada da maza 16 da mata huɗu da ƙananan yara guda shida. Bam ɗin da ake zaton ƙungiyar Boko Haram ce ta dasa binne shi ya kuma jikkata akalla mutum da dama waɗanda suke asibiti domin samun kulawa, duk da cewa al'ummar yankin sun ɗora laifin kan ƙungiyar Boko Haram, amma har kawo yanzu hukumomin tsaro ba su ce uffan ba. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce ta fara bincike kan wasu dubun dubatar kuɗaɗen ƙasar waje da aka kama a filin jirgin sama na Kano. EFCC ta ce an ga dala 86,500 da 305 da kuma riyal 3,500 da 150 ne cikin wata jaka lokacin da aka ga wani ma'aikacin filin jirgin mai suna Sale Bala ya yi yunkurin ɗaukar ta ranar Lahadi. Bayan bincike, jami'an kwastam sun gano kuɗaɗe ne da aka ɓoye cikin zannuwan gado, in ji EFCC cikin wata sanarwa. An kama Sale Bala da wani Abdullahi Tahir da ake zargin shine aka tsara zai karɓi jakar bayan kammala tantance ta. Ta ƙara da cewa kuɗin da kuma waɗanda ake zargin na tsare a hannunta, kuma za ta kai su kotu da zarar an kammala bincike. Jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, Sule Lamido, ya yi gargaɗin cewa Ƙoƙarin rusa jam'iyyar tamkar yunƙurin murƙushe demokuraɗiyya ne. Sule Lamido, wanda tsohon gwamnan jihar Jigawa ne arewacin ƙasar kuma tsohon ministan harkokin waje, ya ce ficewar wasu jigajigan PDP zuwa APC mai mulki tuggu ne da ba zai yi wa 'yan siyasa daɗi ba nan gaba. Murƙushewa da gane azaba su ne alamun cewa mulki ya zo. Haka abin yake a tarihi, in ji shi cikin wata hira da BBC. Ya kamata a ce shugaba Bola Tinubu ya yi adalci, ya san cewa shi shugaban kowa da kowa ne, ya ƙyale mu 'yan siyasa mu yi kokawa da APC a jam'iyyance, amma idan bai yi hankali ba, dabarar za ta ci shi. A jiya Litinin gwamnan jihar Delta, Sheriff Oborevwori, da wanda ya gada Ifeanyi Okowa suka koma jam'iyyar APC a hukumance bayan sun bar PDP. A baya-bayan nan wasu 'yan majalisa daga jam'iyyun adawa na Labour da NNPP sun koma APC ɗin, yayin da ake raɗe-raɗin wasu gwamnoni na kan hanyar komawa APC ɗin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da ƙoƙarin yaudarar duniya ta hanyar ayyana tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 3 a mako mai zuwa. Fadar Kremlin ta ce za a dakatar da yaƙin ne daga ranar 8 zuwa 11 ga watan Mayu, wanda ya zo daidai da bukukuwan samun nasara kan sojojin 'yan Nazi na Jamus yayin yaƙin duniya na biyu. Sai dai Mr. Zelensky ya ce an yi sanarwar ne da nufin tabbatar da lumana yayin faretin sojojin Rasha. Wakilin BBC ya ce su ma masu sukar Rasha ba za su ga wannan tsagaita wuta a matsayin an yi ta da zuciya ɗaya ba, face ma wata toshiyar baki ga fadar White House da nufin nuna wa shugaba Trump cewa Rasha ce mai son zaman lafiya. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi kiran a tsagaita wuta cikin gaggawa tsawon kwana 30, wadda za ta samar da tushe ga abin da ya bayyana a matsayin diflomasiyya ta gaske. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu yi sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. 'Yan sandan Najeriya sun ce sun kama 'yan fashin daji 17. Kotu ta yi watsi da buƙatar Emefiele kan dawo masa da gidajen da EFCC ta ƙwace. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce ta fara bincike kan wasu dubun dubatar kuɗaɗen ƙasar waje da aka kama a filin jirgin sama na Kano. Bam ya kashe mutum 26 a jihar Borno. Tsagaita wutar da Putin ya ayyana yaudara ce, Zelensky. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.